Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zaman Gidanmu, kashi na 27. Ɓangaren Folina kuwa, bayan rabuwarsu da Abdallah da kwana ɗaya ciwon ta ya tashi. Wanda daga ita sai ƙawarta Rebecca da ke Legas, sai likitanta wanda ke duba ta a nan asibitin Fatakwal suka san da shi.
Assalamu alaikum.
Dama Folina tun haɗuwarsu da Abdallah tana ɗauke da blood cancer, wato kansa ta jini kenan, wadda akwai limit ɗin da in ya kai a jikinta za ta mutu. Lokacin ta yi kuka sosai har ta so ta bar harkar bariki, amma Rebecca ta ba ta shawarar in ta bar bariki wa take da shi, tunda duka iyayenta sun mutu, daga Allah sai harkar bariki, su ne gatanta. Da wannan shawarar ta watsar da komai ta ci gaba da watsewarta, amma tana zuwa asibiti time to time tana karɓar magunguna. Haɗuwarta da Abdullah da dawowarta Fatakwal da zama ya sa ta sauya asibitin da likitan da ke duba ta. Rebecca ta yi ta yi ta sanar ma Abdullah, Folina taƙi. Ta ce ba za ta taɓa gaya mai ba, kada ya tada hankalinsa. Lokaci kawai take jira, ta kusa barin rayuwa Abdullah. Amma bayan ita ma ta taimaka mai wajen kwato shi daga hannun shegiyar matar shi Wasila, wacce babu Allah a cikin ranta. Ganin halin da take ciki ne yasa ta ɗaga waya ta kira Rebecca, ta ce ta taho, wacce ta taho daga Legas hankali tashi. Domin tun suna yara suke tare da Folina, sun ɗauki junansu yan uwa. Musamman ma Folina da duk kuɗin da take samu wajen Abdullah tana turawa Rebecca nata kasan. Bayan ta zo ne, ganin halin da Folina ke ciki ya sanya ta ƙwace ta zuwa asibitin da take da likitanta, inda tun da yake duba ta, wato Dr. James. Ya amshe ta cikin gaggawa yana faɗan don har Folina ta fara fitar da jini ta hanci da baki saboda ciwon. Sai da ta kusa safiya asibitin kafin ta ji sauƙi su dawo gida. Lokacin kuma Folina ta dinga kiran waya Abdullah a kashe. Abin ya ba ta mamaki kuma ya ɗaga mata hankali. Rebecca ce ke lallashinta. Ganin an wuni an kwana ba ta samu waya Abdullah ba, sai ta roƙi Rebecca akan ta raka ta ofis ɗin sa Abdullah. Ba ta mata musu ba, suka shirya suka shiga motar ta suka tafi. Su ma dai bayanin da aka yi ma su malam shi aka yi musu. Hankalin Paulina bai ƙara tashi ba sai da suka je gidan Abdullah. Su ma ko shege inyamurin mai gadin na ya hana su shiga, kuma ya ƙi amsa kowace tambaya da Paulina ke yi mishi. Ranta ya ɓaci, suka shiga mota suka koma gida. Paulina na ji a ranta koma me ya faru, ta tabbata ba mai daɗi ba ne. Da safe kawai sai ga Emeka ya zuwa cikin motar Abdullah. Da yake jiya ya ga zuwan su nan, ya ƙwace labarin komai ya sanar ma Paulina. Har da zuwa iyayen Abdullah da wulaƙancin da Wasila ta ce a yi ma duk wani ahalin Abdullah in dai ya zo. Kan bala'i Paulina abin da ta faɗa kenan, ta ji bala'in ta ya tashi, ta dinga zazzaga masifa. Yaran su ne rabanci tana kunduma wa Wasila ashar. Nan da nan ta ɗauki alƙawarin sai ta nuna wa Wasila ita ƙaramar 'yar bariki ce. Za ta yi wannan aikin ko don saka ma Abdullah da abin da ya mata. Washe gari ita da Rebecca suka hau jirgi suka isa birnin Iko wajen arnan boka na kan dutse, wanda ya taɓa yin Folina binciken halin da Abdullah ke ciki. Suna zuwa Folina ta zayyane mai komai, nan take ya yi wasu tsafe-tsafacen shi kafin ya zayyana musu Folina. Kafin ya zayyana wa su Folina mugun asirin da Wasila tema Abdullah da auren da aka ɗora masa har da sunan Asma'u. Sannan ya faɗa musu yanzu Abdullah yana yi ma Wasila kallon uwa ce a gare shi saboda tsabar biyayya. Paulina ta ce tana so boka ya warware asirin Abdullahi ya dawo cikin hayyacinsa. Boka ya sanar da ita ba zai sabu ba. Asirin ba mai iya warware shi sai bokan da ya haɗa shi. Sai dai akwai mafita ƙwaya ɗaya, ita ce sai dai a sake ma Abdullahi wani asirin wanda zai ji duk duniya ba wacce yake sarrafa sai Asma'u. Domin in har ya kasance da ita, to tabbas dukkan makarin wani asiri zai fara warwarewa daga kan shi. Paulina ta ce in dai ya tabbatar da Abdullah zai dawo gida, to a aiwatar da aikin. Nan kuwa shaida mata da gudu ko zai dawo gida.
Kuma ya nemi Asma'u ko da cikin fita hayyaci ne. Da aka suka rabu da boka arnan nan na kan dutse bayan sun cika shi da kuɗi masu yawan gaske. Abdallah da Wasila dai ana ƙasar Faris ana jin daɗin rayuwa, domin tun zuwan su garin bayan sun sauka a hotel ɗin da Wasila ta musu bikin. Tun suna Najeriya da suka zo da kansu har airport suka ɗauke su zuwa cikin hotel ɗin. Abdallah ya zama raƙumi da akala domin Wasila ke jan ragamar rayuwarsa gabaki ɗaya. Ko Hajiya da Malam baya musu irin biyayyar da yake yi wa Wasila. Ita ko ganin ta samu dama sai ta shiga fito da iskanci kala-kala. Ta sha saka Abdallah kuka yana durƙusa mata yana roƙonta kar ta bar shi. Ba zai iya rayuwa babu ita ba. Ita ko tana barazanar za ta rabu da shi. In ko ga Abdallah sai kun tausaya mai saboda yadda ya rame ya kasun ba. Gaje kuɗi da jin daɗin rayuwa, amma kuma sam zuciyarsa ba hutu. Kullum sai sun fita zaga gari, su ne wajen shaƙatawa, kanti kanti, ba inda ba sa zuwa. Kudin Abdullah ko sun yi kuka kamar na baitulmali, haka Wasila ke fataka da su. Duniya ta buɗe mata sabuwa, gata ta ƙara mallaka Abdullah karo na biyu. Kuma babban jin daɗin ta yanda ba shi da waya a hannun shi, ba wanda ke jin shi. Ta tabbata ko haka ta bar su malam ta ɗanɗana musu baƙin ciki fiye da wanda suka kunsa mata. Sai ma da suka je can ta siya mai waya da layi ta bashi lambar ta, wacce ita kaɗai ce a ciki, domin ta ce Abdullah nata ne ita kaɗai. Wasila na waya da Mamsi suna ƙara jin daɗin aikin boka ɗin Dugaji. Haka masu Jamila tana waya da su. Su kuwa ba sa ma ƙaunar su dawo, sun fi so su yi ta zama a can. Saboda in suka dawo jin daɗin su zai ragu. Abdullah ko yana gefe, ko kwakwaran motsi baya iya yi in ba da izinin Wasila ba. Kamar wani dolo haka ta maida shi, komai sai dai ya saka ido, baya iya magana. Wasila ce uwarsa, ita ce ubansa, domin biyayya yake mata kamar wani bawanta. Haka zalika yana mugun shakkarta da tsoronta. Bayan sati 2, a lokacin ya yi daidai da sati 4 da faruwar ɗaurin auren Asma'u, wanda zuwa lokacin har Asma'u ta daina bayyana damuwarta sosai. Bisa yanda su Ummi ba su bar shi haka ba. Balle Aisha da koda yaushe tana hanyar zuwa wajenta. Duk dan ta ga Asma'u ta warware. Sai dai kuma alƙawarin da ta ɗauka na tarwatsa Wasila da addu'a ba ta fasa ba. Addu'a take ba dare ba rana, kullum ba ta bacci. Kwana take sallah da gaya ma Allah. Game da Umma da Hajiya iya, ta daina bi ta kansu don ta lura har da jahilci a cikin al'amarinsu. A ɓangaren su Hajiya ma ba su zauna ba, sun mai da lamarinsu ga Allah. Malam Dabarani ma na tsaye yana addu'a, ya ce su malam su kwantar da hankalinsu, komai zai wuce. Hajiya ce dai jiki ya rikice sai a hankali. Shi ne ganin abin da ya faru ga Asma'u tana zaune a gida. Sai malam ya kira Abba ya roƙe shi kan ya bar Asma'u ta koma aikinta. Zai taimaka wajen ɗebe mata kewa kafin abubuwa su daidaita. Zai kira can asibitin nasu ya musu magana. Ba gardama Abba ya amince, kuma ya kira Asma'u da kanshi ya sanar da ita. Hakika ta ji daɗi, ko ba komai za ta ji kuma kewarta da damuwa za su ɗan ragu. Ranar da ta koma aiki wai ta ga ruwan habaici da magana wajen Umma da Hajiya. Har da 'yan anguwa da ta fito kafin ta isa titi ta samu adaidaita sai da ta kusa kuka. Tsabar yadda take shan nuni, wai ga mai aljanin amarya da suka kashe wanda za ta aura ranar ɗaurin aure. Haka ta ji wani matashi yana faɗa a majalisar su. Ba ta gani sosai sai da mai adaidaita har ya kai ta bakin asibitin. Tana tsiyaye da hawayen shi ya gaya mata ya iso. Ko a cikin asibitin ma da yawa wasu suna ta gulmarta, dan labari ta ya bazu ko ina. Sai ta da ce kaɗai ta tare ta da murnarta, duk da suna wajen sanda abin ya faru. Ranar da Asma'u bata wani saki jikinta ba, sai ta da ce ma take faɗan karta saka damuwa a cikin ranta. Ba wanda ya isa ya yi abin da Allah bai so ba. Ranar da bata saki jiki ba, washe gari ne ma ta warware, amma kuma tana jin kunyar kallon da wasu mutanen suke aika mata da shi. Abdallah ne kwanci akan makeken gadon hotel ɗin da suke ciki, ya yi kwanciyar rigingine. Yana sanye da riga da wando black and white masu tsada.
Fuskarsa tana fitar da wani annuri na kyau da zatinsa, sai dai kuma ta bayyana ramarsa. Miƙewa yayi a kasalance yana rangaji ya faɗa ban ɗaki ya sakar ma kanshi ruwa. Ko kayan bai cire ba. Idanuwansa na rufe, ruwa na zubar mai. Yau tsawon kwana 2 kenan kullum ya zauna ko ya kaɗaice ko ya kwanta sai ya yi mafarki da Asma'u. Abin kamar wasa, ƙaramar magana tana so ta zama babba. Domin tun yana danne abin har yanzu ya kasa juriya. Yana jin in bai je wajen Asma'u ba, babu abin da zai hana bai mutu ba. Wani lokacin abin ya taso mai kamar yayi tsuntsuwa ya gan shi a gaban Asma'u, yarinyar da ba shi da wani labari a kanta. Banda sanin da ya an ɗaura musu aure, amma tun daga lokacin bai da masaniyar komai a kanta. Gashi Wasila ba ta da niyyar su koma gida. Ɗazuma da za ta fita ta ce ya zo su tafi, yana cikin wani halin ne na buƙatar jin shi a kusa da Asma'u. Shi yasa ya zama kamar mara lafiya. Ganin shi kwance ne yasa ta fita ta bashi bayan ya ce mata baya jin daɗi. Kwata-kwata tsoron Wasila yake ji, ba zai iya gaya mata abin da ke damun shi ba. Kuma ba wai ba sa yin soyayya da Wasila ba ne, no, suna yi. Amma wannan yanayin da yake ji yana nema ya fi ƙarfin hankalinsa. Kamar ba shi ba yake jin kansa. Da wannan tunanin ya yi wanka, yana zuwa ya shafa mai soya kaya. Labulen inda zai ga fasfot, laliban inda zai ga fasfot ɗin shi ya shiga yi. Allah ya bai sa ya gani cikin wata 'yar jakar Wasila, inda Allah ya taimake shi tare da duka ATM ɗin shi. Bai ɗauka ba sai ya zari guda ɗaya tare da kuma ɗiban kuɗaɗen garin wanda suka canja shi shi da Wasila. Wayar sai saka a cikin aljihu ya fice daga hotel ɗin cikin sassafa, kada ma su ci karo da Wasila. Airport ya nufa ya je ya makan shi bikin ɗin jirgin da zai koma Najeriya a ranar. Ya ci sa'a ya samu wanda zai yada zango a Lagos. Ba tare da ɓata lokaci ba, cike-cike ya tabbata. Cikin abin da bai fi awa ɗaya ba jirgin ya tashi daga Paris zuwa Najeriya. Kuma dama jirgin yawo ne na 'yan kasuwa ne a cikin mazauna Najeriya da jajayen fata. Lokacin da suka iso, bai yada zango a ko'ina ba. Bai yada zango a ko'ina ba sai inda zai samu hotel, domin kusan 5 na yamma ya sauka. Yana zuwa wanka kaɗai ya nemi jirgin da zai tafi Fatakwal. Ya samu, sai dai kuma sai wajen 6 na yamma. Ai kuwa karan Abdullahi ya jira, amma inda kuka san yana kan kaya ya kosa ya gan shi a kusa da Asma'u. Domin ji yake kamar ana zazzaga mishi wuta a jikin shi saboda a zazzalar shi da muradin nasa. Shira da wani abun jirgin ya tashi, bai jira shi ko ina ba sai filin jirgin Fatakwal. Suna sauka ya fito daga filin jirgin ya tarji taxi. Dama tun a Lagos ya ciro kuɗi daga asusun bankinsa. Bai ji da ko ina ba sai unguwar Elelewo, a kuma ƙofar gate ɗin gidansu ya fito ya ba mai taxi kuɗin shi. Shi kuma ya ƙarasa cikin gate ɗin yana duba agogon fatar da ke hannun shi. 9 na dare daidai. Ajiyar zuciya ya soke lokaci da yana tunanin yau komai dare sai ya isa dutse. Buga gate ɗin ya shiga yi, mai gadi ya zo da wata fitila mai bala'in haske, bayan ya haske ƙwayayen gidajen da ke wajen suka haska ko ina. Cikin Hausa shi da bata fita yake tambayar waye. Haushi ne kama Abdullah, cikin tsawa ya ce, idan za ka buɗe ƙofa ka zo ka buɗe. Jin kamar muryar oga sai ya buɗe ƙofa, amma duk da haka bai yarda ba sai da ya ƙara haska shi. Cikin mamaki ya ce, oga kai ne? Tura shi Abdullahi ya shiga gidan yana faɗin, ba ni ba ne. Ina Emeka yake? Ya tambaya lokaci da yana kwala a Emeka kira. Emeka da Samuel da ke ɗakin zaune suna cin abinci suka ji kamar muryar oga. Da gudu suka fito, ile kuwa shine. Zubewa suka suna gaishe shi, bai amsa ba illa binsu da kallo da yake. Lokaci ɗaya kuma yana ƙare ma gidan kallo kamar ma babu kowa a gidan. Kanshi ya dace kafin ya ce, fito da mota, ya faɗa yana kallon Emeka. Da hanzari ya miƙe, dama akwai key ɗin motar a hannun shi. Ta wajen Samuel ne su Jamila suka fita da ita. Shi ko motar oga kirikiri yake hana suki, har ƙarar shi sun kai wajen Wasila. Ta kuma yi mai alkawari in ta dawo sai ya gane bai da wayo, tunda ba motar uban shi bace. Shi ko ya burus kamar bai ji gargaɗin da ta yi mai ba. Buɗe mai motar ya yi, shi kuma ya shiga baya. Leko da kansa yana gaya wa Samuel, kada ka sake ka gaya wani na zo.
Da ka suka gaɗa mai suna an gama yin labai, kafin ya mai da kanshi ya jingina cikin kujerar mota yana faɗin muje. Na an zari Emeka ya saki wani gadi ya buɗe, suka fice da gudu. Sai da suka ɗau hanya Abdullah ke tambaya Emeka ya san dutse, ya ce ya sani. Abdullah ya ce to can za su. Emeka ya yi mamaki, dutse a daren nan tabbijan su da isa sai da safe, duk da ko gudun da za su yi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.